Allah kana gani, ka ƙara tsinewa wanda suka zubi damar da jini, kai musu dukkanin nau'i na azaba don Husaini.
Na wannan kan yana iPhone ɗin.
Ashura ranar juyayi ce na fatin wafatin Imam Hussein ɗan Ahlul Baiti. Ƙara dubin tsira Allah ka ninninka salati bisa manzo da Ahlul Baiti ta'aziyar Husaini.
Kuka na juyayi na kashe ka Imam Husaini.
Ranar Ashura, ranar da kowa ke kuka, aljannu da mutane har da dukkan mala'ika, dukkan halitta tana yi da nata irin kuka, suna kukan juyayin zub da jini na Imam Husaini.
Kuka na juyayi na kashe ka Imam Husaini.
Ranar juyayi rana ta shekar da hawaye, ranar famin ciwon muminai ce da waliyai, ba mai farin ciki ran Ashura sai wawaye. Sai nan Allah ne ke murna da kisan Husaini.
Kuka na juyayi na kashe ka Imam Husaini.
Tun manzo ranar ya yi juyayi ya kuka, da Fatimatu Zahra da Imam Ali ma sun koka. Duk mai imani a zuciya in har ya tuno ka, zai kuka, zai yayin kashe ka Imam Husaini.
Kuka na juyayi na kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzan Allah, ɗan Ali waliyin Allah, ɗan Zahra mai fadla, ya hujjar Allah a cikin bayan Allah, ni ne yayanka. Imam Hussein, wallahi wallahi ina son ka, ina son mai son ka, sannan ina kin mai kinka. Da na zo zamanin ka zan ba da jini duka, ko ya kai galan 1000 zan bayar fansar Husaini. Sautu amsa. Na yi yayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
A ko ina nake ko da yaushe ba ni mancewa da kai, ya Hussein, da wa ya zan mance da kai? Na yi burin lokacin nan na zamo tare da kai don na zan fansa gare ka da ahalin ka Karbala. Na yi kukan ba ni nan sanda a kai maku tarnaki, ba gida gaba babu baya, ba ku ba ƙarfi dan yawan yunwa da kishirwa ta ci ta cinye jiki, ɗan gidan manzo Muhammad sun wahalta Karbala.
Juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Ya Imam Hussein, na burin na zan bawan kai shahada Karbala.
Yakub! Yakub!
Na yi fatan in zaman tsohuwar ne da yi ma bai a yaba da jinin sadan Karbala.
Juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Ya Imam Hussein, ya ɗagun Ali da Fatima, irin kukan kashe kan za mu cewa Fatima, mu ba mu cewa Imam Ali ne ba mu cewa kakan kama, don ka dukkanin su kowa ya yi kukan Karbala.
Juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Yan uwa ne zai hana mu kuka in mun yi tunan zubar da jinin Husaini ɗan Amirul Mu'minin? A gaskiya inda a ce zai yi ai kukan jini shi ya dace mu'mini ya yi da ya tuna Karbala.
Juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Dole ne kuka, musamman ma da na tuna sa'in da mijin sani Ali Akbar ya tashi a hankali ya sa gaban makiya Muhammad sun kai masa balle suna ta tsara ne kamar naman mata Karbala.
Yayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Ba ni mancewa da kishirwan nan da shi da Hussein gidan manzo Muhammad an hana su ruwa su sha, baƙiyan banza suna sha, an hana su rafa su sha, ana rura ku za ku gane kun hana sa Karbala.
Yayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Sai Imam Hussein su kai mata ruwa tana kukan ruwa, wurin Abul Fadl Abbas tana faɗin an yi ruwa, makogaro na za ya tsage ka taimake mu sha ruwa.
Riƙe mana je wajen 'yan Isman masu auduga.
Sha ruwa ba Karbala.
Yayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Abul Fadl ya je ya ɗebowa su kai na ruwa ta sha. Abul Fadl ya je ya ɗebowa su kai na ruwa ta sha. Abul Fadl ya je ya ɗebowa saki na ruwa ta sha. Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Ɗan Imam Hussein Abdullahi shi jagoro ban da yunwa ma da kishirwa duk ta tafi jikinsa ne, har mala ya sako kibau ta kai ta soke wuyansa ne. Imam Hussein ya rungume shi yana ta kuka a Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Sai Imam Hussein ya karɓi jininsa ya nuna wa Rabbana. Babarsa da ɗan titi fito da ɗan kinan ta ce da shi ya sami tsotsarwa. Imam ya ce ina ruwan kibai suka sha da ɗanki ba ruwa yau Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Sun kashe 'ya'yan gidan manzo Muhammadu kulluhum, sun kashe mabiyan Husaini babu kowa gairuhu. Yanzu burin su su sare wanda ba wani mislu, babu ɗan da ya kai shi duk duniya a filin Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Imam Hussein ya ce da su ku tsaya idan ba ku san ni ba, ni fa ne dan annabin rahama Muhammadu Mujtaba, kuma mahaifina ku ƙara sani Aliyu da Murtada, ga wannan laifin ne kuke neman kashe na a Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Ni fa ne dan Fatima Zahra Sayyidatun Nisa, ni fa ne dan wanda Allah ya yi gaban sadakai nasa, ni fa ne dan wanda addini ya zo ta hannun nasa, jinin sane a cikin jikina kan ku shekar Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Dan Sa'ad Umaru ya ce maka ya Husainu ya isa, ko mahaifin na kalima yau ya zo nan kai masa, in fa bai da'a ba babu mai hana mu jini musa, me kuke saurare da shi kuka ke sha Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Imam Hussein yana faɗin halin mugisin mugisina abidina Daniya abbana. Imam Hussein ya ce da Zainab ko ina.
Kaga wani
Imam Hussein ya ce da Zainab tsare kar ya je ko ina, kar ya zama an ƙara sadda jinin Rasul a Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Sun karbawa Imam Hussein kibautin na tsaye, sun karbawa Imam Hussein kibautin na tsaye, suka faɗo a doki suka zo suka kewaye sun kalbi Imam Hussein. Imam yana neman taimako babu kowa a Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Bayan shi ba. Sai yo baya ke. Imam Hussein Zainab ta sheku tana ta koka
Ya Hussein,
ya Hussein,
Ya Hussein, ya Hussein,
Ta daban jikinsa a Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Ya cire kan sayyidi ya bai wa Umar ɗansa. Ya ce da su maza ba da babu kawai yaran da matayensu ku ɗaɗɗaure su kare kan su tsere duka bayi ne na yaƙin Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Fatima bintul Husaini suka ɗaura wuya na sa Ummu Kulsum an buge ta, ɗan kare kusan fita, Zainabu Kubra diyar Zahra umma an ɗaure ta, an tasa saƙa zuwa don sako daga Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Ya Ilahi Rabbi shaida mu juyayi na su wannan kasance tare da mutaya musu rabbana kal'an su dukkan wanda ya gaba da su ka tattara su cikin azaba masu murnar Karbala.
Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala.
Ne kamar imani jurayen Husaini zai.
Tsayo a bisa ga wilayar Ahlul Bait alaihim salam da kuma ɗaukan fansa na iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ala ra'sihim imamuna al-Husayn alaihi salam. To insha Allah, kamar yadda bayani ya gudana a kan cewa za a gabatar da wato ainihin muhadara cikin abin da ya shafi a wahdatul qiyada wa surun nafs. Insha Allah, Imam salamullahi alaihi ya kasance jagora sifofi waɗanda kasantuwansu da waɗannan sifofi ɗin ya zama har ya kasance an sami dakaru tsayayyu waɗanda suka kasance wato tsayayyu kuma cikin ba da abin da ake buƙatar su bayar lokacin wannan wato ainihin gwagwarmaya na tabbatar da wato ainihin adalci da ainihin gyara a wurin ƙasa. قال الله تعالى، Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا للمتقين إماما، وجعلنا للمتقين إماما. Wato Allah subhanahu wa ta'ala, idan muka dubi ainihin wannan aya, tana bayani akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma masu tsoronsa
mutanen da suka kasance ba